Makarantar Sakandaren Kimiyya ta Mirƙatu, wato Mirƙatu Science Secondary School, ta yi bikin yaye ɗalibanta karo na farko. An yi kira da a dage da addu'o'in neman zaman lafiya a guraren da ake gabatar da mauludai. Bincike ya gano yadda jariran da suke cikin mahaifa ke murmushi idan mai juna biyu ta ci karas. Haka kuma kamar kowace shekara muna ɗauke da rahoton mauludai a bana.
Kunnen manya cikin dare suka yi narab suka murɗa wuyan ƙazami.
Fidaka abi wa ummi.
Mu ma haka za mu yi.
Masu kallo da sauraro, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Abida Ibrahim ce ke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Kafin mu je ga cikakkun rahotannin da kuka ji, sai na haɗa ku da abokan aiki na Umar Lawan da Halima Sunusi su karanto muku labaran duniya a taƙaice. Umar, gare ka.
Ƙasashen Musulunci guda 40 ƙarƙashin jagorancin ƙasar Saudiyya sun lashe takobin kawo ƙarshen ta'addanci a duniya a wani taro da suka gudanar a birnin Riyadh. A wani ɓangaren kuma, shugaban ƙungiyar ƙasashen Musulmi Ikmaluddin ya yi kira ga Musulmi masu hannu da shuni da su dinga zuba hannun jari a manyan kafofin watsa labarai na duniya domin taimakawa wajen kawar da ƙyamar addinai da wasu suke nuna da kuma samun dama saka baki cikin manufofinsu da tsare-tsarensu. Ministoci da manyan jami'ai da suka halarci taron a birnin Jidda, kasancewar ta ƙungiyar Musulmi mafi girma, wato Organization of Islamic Countries, OIC a taƙaice, sun ce ana shafa Musulmi baƙin fenti tun bayan hari na 11 ga watan Satumba wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 3,000, wanda aka ɗora laifin akan wasu Larabawa guda 19. Naku ne Umar, wanda aka fi sani da na gidan Bosho.
A nan kuma, shugaban ƙasar Turkiyya Tayyip Erdogan ya jagoranci wani yunƙuri na kafa sabuwar Majalisar Ɗinkin Duniya ta Musulmai zalla, mai suna Muslim United Nations, wato MUN a taƙaice, inda ya bayyana sunayen ƙasashen da suka ba da amsar tabbacin haka. Wata kafar watsa labarai ta ƙasar mai suna Turkish News ta bayyana sunayen ƙasashen kamar haka: Falasɗin, Iran, Tunisia, Iraki, Oman, Qatar, Jordan, Bahrain da Algeria. Shugaba Erdogan ya bayyana cewa waɗannan su ne waɗanda suka dawo mana da amsar amincewa da wasiƙar da muka aika musu da ita. Kuma sauran ƙasashen da muka aikawa har yanzu ba su dawo mana da amsa ba, muna sauraron su. A nahiyar Turai kuma, wasu rahotanni da aka fitar a shekarun baya-bayan nan sun bayyana cewa addinin Musulunci shi ne a kan gaba wajen samun karɓuwa. Malami a sashen nazarin addinai na Jami'ar Oslo da ke ƙasar Norway, Karin Borg, ya bayyana cewa 'yan ƙasar Norway na ta karɓar addinin Musulunci. Jaridar Verdens Gang da aka fi karantawa a ƙasar ta ce a shekarar 1990 zuwa yanzu 'yan ƙasar Norway na ta karɓar addinin Musulunci. Borg ya kuma ce a baya mata na yin aure irin wanda addinin Musulunci ya koyar, amma a yanzu suna yin bincike neman ilimi tare da rungumar addinin ma gaba ɗaya. An bayyana cewa a shekarar 1990 Musulman ƙasar Norway ba su fi 500 ba, amma a yanzu sun haura 3,000.
To madalla. Masu kallo da sauraro, kar ku manta kuna kallon wannan labarai da rahotannin ne daga Al'ansar Islamiyya tare da haɗin gwiwar Zauren Baba TV. Kashi na farko na cikin shirin kuka saurara, yanzu kashi na biyu zai ɗora. Makarantar Sakandaren Kimiyya Mirƙatu, wato Mirƙatu Science Secondary School, ta yi bikin yaye ɗalibanta karo na farko. Wakilinmu Madi Mustapha ya haɗa mana rahoton.
A ranar 24 ga watan da ya gabata ne dai aka yi bikin yaye ɗaliban, wanda ya samu halartar manyan baƙi da dama. Kuma mai girma mai unguwar Yakasai, Comrade Tajuddin Bashir Baba, shi ne ya kasance uban wannan taro. An gabatar da jawabai daga ɗalibai da malamai na wannan makaranta.
Sai dai mu yi cigaba da addu'a, Allah ya ba wa su yaran ikon riƙe abin da aka koya musu.
Especially who have performed the cultural dance here.
This actually brings to expression on me happiness and sorrow. I am indeed happy for this development and this promotion to senior prefect, where all the students of Mirqatu Science Secondary School are under my leadership.
Kuma an nuna wasu daga cikin al'adu na wasu daga cikin ƙabilun Najeriya.
Have you seen my beautiful baby?
Burina in same ki.
Hakanan a wajen wannan taro makarantar ta gabatar da mujallar ta bugu na farko wanda ta kira da suna The Pioneer Magazine, kuma ta lashi buga irinta a kowace shekara. Hakanan an raba kyaututtuka da ɗalibai da suka yi ƙwazo a jarabawa da kuma masu himma da ƙwazo a zuwa makaranta.
The person in third place in SS2 is Yasir Aliyu.
Ƙarshen rahoton kenan, Madi Mustapha daga Ansarul Islam.
A gaida mai dogon zamani. An yi kira da a dage da addu'o'in neman zaman lafiya a guraren da ake gabatar da mauludai. An yi kiran ne a yayin da ake gabatar da mauludin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wakilin Sadiq Abubakar yana ɗauke da cikakken rahoton.
An yi kira ga masu shirya maulidai da su dage wajen addu'o'in neman zaman lafiya a wuraren da ake gudanar da maulidai, musamman ma kasancewa ne guri ne da ake fatan karɓar addu'o'i a cikinsa. Gwamnan Bauchi Bala Muhammad Kauran Bauchi shi ne ya yi kira a wajen taron Maulidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake gabatarwa a garin Bauchi. Taron wanda aka shafe shekaru ana gabatarwa kuma yana karɓar baƙuncin mutane aƙalla 100,000 a kowace shekara. Mai rahoto Sadiq Abubakar.
Bincike ya gano yadda jariran da suke cikin mahaifa ke murmushi idan mai juna biyu ta ci karas. Don jin cikakken rahoton, wakiliyarmu Khadija Muhammad Abdul ɗauke da rahoton.
Bincike ya gano yadda jarirai ke murmushi idan mai juna biyu ta ci karas. Masana kimiyya sun gano cewa 'yan tayin da ke cikin mahaifa na yin murmushi idan iyayen suka ci karas. Haka kuma suna yin fushi idan iyayen suka ci ganyen dangin salak. Cibiyar binciken 'yan tayi ta Jami'ar Durham da ke Burtaniya ta ce binciken shine irinsa na farko da ya samu hujjar da aka naɗa ta ɗaukar na'urar hoton ciki da ke nuna yadda 'yan tayin ke kasancewa a lokacin da iyayen ke cin abinci iri-iri. An gudanar da binciken ne akan mata masu juna biyu fiye da 100 tare da jariran da ke cikinsu a Ingila. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Muhammad kenan daga Al'ansar Islamiyya.
An gaida Dillaliya. A bana ma kamar kowace shekara, wakilanmu sun zaga makarantun Islamiyyu da majalisun malamai don ganin yadda suke gudanar da mauludansu. Wakilanmu sun zaga waɗannan gurare, ga kuma rahotannin da suka haɗa mana.
Barkan ku da sake kasancewa da mu a rahoton daga Maulidai. Kamar da kuke gani, mun zo wata makaranta Islamiyya wadda yara za ku ga daga ganin yadda suke zaune, za ku ga yadda suke nuna farin cikin su na zaguwar ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To za mu tattauna da shugaban wannan makaranta. Malam, za mu so mu je, yaya sunanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ɗahir Ado Abdulkadir, kamar yadda aka fi sani da Malam Yaya.
To a wata unguwa ake gabatar da wannan maulidi?
To wannan unguwa ta mu kan boda ce. A nan yanzu muna cikin Durumin Iya, amma da mun tsallaka gefen kwata mun koma Yakasai. A haka muke, makarantar tamu Durumi ce da Yakasai muke gabatar da ita.
To alal misali, alal akalla an kai shekara nawa na gudanar da wannan maulidi?
Akalla wannan makaranta kusan shekarar mu 13 muna gabatar da wannan maulidi duk shekara a wannan makaranta kuma a wannan farfajiya mai albarka.
To me za ka iya cewa na nuna farin ciki game ga zagowar wannan rana ta gabatar da wannan maulidi da kuke?
Gaskiya ina cikin farin ciki wanda ba zan iya misalta shi ba. Saboda yadda na ga yara suna cikin farhan da sururan saboda murna da watan da aka haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam, kowa yana farin ciki, ana ci ana sha ba tare da wani ana ɓata kowa rai ba. Kusan shi sa ga yau bisa al'ada ban fiye fitowa ko da bulala ko wani abu, saboda rana ce ta farin ciki, ba fiye san.
Hussein.
A wani makaranta?
Madarasatul.
To shi kenan, wani murna kake ayyauta, ya kake jin wannan rana na zago wannan watan maulidi?
Da farko sunana Babangida Ibrahim Khalil. Matsayina a wannan makaranta, ina matsayin sakatare na wannan makaranta Madrasatu Imam Garzali Durumin Iya, lokon gidan Mai Tafari, gidan marigayi Alhaji Ibrahim Khalil, wato mahaifinmu kenan, wanda a tsawon wannan makaranta akalla a ƙasar wannan maulidi da muke gabatarwa yau ana gabatar da maulidi karo na 22. An buɗe wannan makaranta a 2000, shekara ta 2000. Yau maulidi ɗaya ɗaya ɗai a yau wannan rana ta ranar Lahadi 13 ga Rabiul Awwal, hijira ta 1444, 9 ga watan 10, 2022.
Kuma ni in ya ambace ni, idan ya ambace ni.
Eh, gaskiya yau ina cikin farin ciki sosai. Ina farin ciki sosai da maulidin nan.
Da ma'abocin buƙata, a kuma idan zai shi kaɗai.
Wani irin farin ciki zaki iya bayyana dangane da cewa yau maulidin makarantar ku?
Ina mai farin ciki da zagayowar wannan wata na Maulidi mai girma.
Sunana Fa'izu Sunusu Muhammad Yakasai.
A menene matsayinka a wannan makaranta?
Tom, ni ne sakatare na wannan makaranta.
To, kamar wannan maulidi shine kamar karo na nawa kenan?
Kai, to mu ma gaskiya da zaman mu ɗalibai wannan shine kusan karo na 15 a Allah ya sa muka zo matakin malamai, amma an yi da yawa a bayansa ba adadi.
To, yanzu wani irin farin ciki zaka iya bayyana dangane da watan maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
To, ai shi duk watan da aka ce na haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne, ai dan adam bai san irin farin cikin da yake nuna ba. Watan haihuwarka yake zuwa, kai kanka ya kake ji, bare na wanda aka yi duniya domin sa? Gaskiya ba misaltuwa.
السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات. السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود. السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا ولي الله. الشفاعة الشفاعة سيدي يا رسول الله.
Da Allah ya zaɓe shi daga cikin iyaye, ya samar da shi wanda ya fi kowa, ya ba shi abu.
Take arne ya daga hannunsa ya mare ta, wanda dan tsananin zafi sai da ta gigita, sai da ɗan kunnanta ya faɗo daga kunnanta. Kai na ta gauta dan ɗan wuta ya mare ta. Ai na ta gauta dan ɗan wuta ya mare ta. Abu Jahil da manzo ya ga bayan shi.
Alasa za mu ziyarce shi.
Za mu ziyarce shi.
Alasa za ka ziyarce shi.
Na tuno fa da fansa ta sahabin shi.
Alasa za mu ziyarce shi.
Tuni mai girma ya yi nisa, sun bi shi ba alamunsa. Ni da ni a lotansa, zan tambaya su ban amsa. Kai doki ya hau mijin Hausa ko buraka da yake tashi.
Alasa za mu
الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا نور المكرم.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na labarai da rahotanni A madadin abokan aiki na Umar Lawan da Halima Sunusi da kuma dukkanin wakilanmu na kowane ɓangare. Sai kuma ni Abida Ibrahim ƙarƙashin jagorancin Al'ansar Islamiyya nake cewa mu haɗu a wata shekarar in Allah ya kai.